Allah ya ce idan aka zuba su a wani gu mai matsatsi a wuta suna ɗaure da auhu nalika thubura, a wannan yanayin sai su dinga kiran halaka, sun halaka, sun shiga uku, sun lalace. La ta da yawma thuburan wahidan. Allah zai ce kar ku kira halaka sau ɗaya, kar ku ce kun shiga uku sau ɗaya. Wada thuburan kathira. Allah zai ce ku ce kun shiga uku da yawa. Allah zai ce ba shiga uku ɗaya ba ne, shiga ukun da yawa. Amin. Watan lahira lissafi ake yi. Ma'anan hisabin kenan, ma'anan hisabin kenan, lissafi ake yi. Wallahi malam, duk wata dama da kake da ita kana da ita ne a nan. Shi ne Sayyidina Umar yake cewa ku yi hisabi makanku kafin a je. Lissafi ne. Sallah guda nawa kai a buga, azumi nawa kai a buga, na nafila nawa kai a buga, sadaka nawa kai a buga, ashar nawa kai a buga, duka lissafi ne, lissafi ne, lissafi ne, lissafi za a yi. Kayi abu kaza lokaci kaza, kayi abu kaza lokaci kaza, a haɗa lissafi a fitar maka da sakamakonka.
ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى.
To haka ne za a yi sakamako, wadda suka munana a yi musu sakamako da mummunan abin da suka aikata. Liyajzi alladhina asa'u bima amilu. Allah zai yi sakamako ma waɗanda suka munana da mummunan aikinsu. Wa yajzi alladhina ahsanu bil husna, wadda suka yi kyakkyawa a musu sakamako da kyakkyawa. A wannan lissafin ne fa Allah yake cewa fa man ya'mal mithqala dharratin, Allah ya ce abun in ƙwayar komayya ce wadda ido haka baya iya ganin sa, Allah ce za mu sa shi a lissafi. A suratul anbiya ya ce wa kafa bina hasibin. Allah ce mun kware a lissafi. Ba wai abu guda ɗaya ba wadda za ka iya gani, in ƙwayar komayya ne Allah ce zai fito a lissafi. Abu ne na lissafi. Allah ya samu dace. Wa yasla sa'ira, Allah ce zai shiga wutar sa'ira, zai ƙonu a cikinta. Innahu kana fi ahlihi masrura. Allah ce ya kasance a cikin iyalansa, a cikin rayuwar duniya yana farin ciki da jin daɗi da annashuwa da wannan sabon Allah da kafircinsa. A duniya wannan rayuwar da yake in ya gamsu da ita, yana jin daɗinta. Su kuma muminai da Allah ya ba da labari, ina jin ko suratul Tur ne, wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun qalu inna kunna fi ahlina mushfiqin.
وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم.
Allah ya ce wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun. Allah na ba da labarin yan aljanna da jin daɗin da suke a cikin gidan aljanna. Allah sai ya ce wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun, sashin su zai kalli sashi suna tambayar junansu, suna hira, wannan na faɗin kaza, wannan na faɗin kaza. Allah ya sa da mu da ai. Qalu, sai su ce ma junansu, inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin. Haka fa muka rayu a duniya kafin zuwan mu lahira, muna razane a cikin iyalanmu. Kun ji rayuwar yan aljanna a duniya ba suke jiki suka yi ba. Inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin. Wata baiwar Allah ta je ganin likita. Likitan yake ce mata, baba ki sake ranki, kina yawan tunani ne. Tana da matsalan bifi, ta kusa shekara 80. Babu ki sake ranki, me yake damunki? Ki daina tunani tunda 'ya'yanki suna kulawa da ke. Wallahi sai ta ce mishi, doctor kenan, ta ce ni da nake tunanin tambayin kabari, ni da nake tunanin tsayuwa a gaban Allah za a mun hisabi. Ta ce kai dai ban magani kawai insha. Haka ne. To inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin. Malam, kawai a ce mala'ikan ɗaukar rai ɗin nan zaka gan shi Ai akwai babban lissafi. Yadda kuke ɗaukan mutane a makara za a ɗauke ka, ai akwai abin tunani a ciki. Yadda ake rufe mutane da kai kana gani a watse a bar mutum a gun, ai ka san akwai abin tunani a ciki. Ka yi imani za a zo a ma tambayoyi. Ka yi imani waɗansu suna amsa tambayar, waɗansu ba sa iya amsawa. Akwai tashin alkiyama. Allah da kansa a ƙur'ani ce tashin alkiyama rigima ce, jijjiga ce babba. To kai abun da Allah ya ce babba ne, ai babba ne. Inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Allah ya ce girgizan tashin alkiyama babban al'amari ne. Abinda Allah ya ce babban al'amari ne, ai babba ne. To wani duk wannan lissafin ba ruwansa, ba ruwansa, bai dame shi ba. Yau zai iya satan biliyan 1 ya je kwanta abinsa, bayi tunanin to in na mutu kuɗin nan yana asusuna ya da'ai. Ka san fa har yau mutanenmu, har yau mutum in ya mutu bashi ake tambaya. Har yau bashi ake tambaya, ba a tambayan zaluncin da kai. Jama'a kun fahimta? Cewa za jama'a in akwai wadda wane yake bin sa bashi ya zo ya gaya mana. Ba a tambayan ko akwai wadda ka zalunta. To kaga yan wanka ma sun nuna ai bashi ne kawai suke da kes da shi, zaluncin ka kai ma ka tafi da kayanka, tunda ba za a nemi bayani ba ma balle a ce za a biya maka. Allah ya ce innahu kana fi ahlihi masrura, ya kasance a cikin iyalansa a cikin farin ciki da wannan rayuwa ta kafirci, da wannan rayuwa ta sabon Allah, da wannan rayuwa ta zalunci da yake yi. Haka ya rayu yana jin daɗin hakan. Innahu zanna allan yahur, sannan yayi zaton ba za a koma zuwa ga Allah ba. Allan yahur, ba za a tada shi ba, tashin kiyama. Yawa shi haka ya ɗauka, wayan an mutu an mutu shi kenan. Ba malam, ai kai rayuwar da ake a Najeriya kawai ka san in an mutu za a sake tashi. Wallahi wallahi ka san in an mutu za a sake tashi. Eh, kai ka san in an mutu wallahi za a tashi. Amma a ce abin ya tafi a haka, wallahi ba zai tafi a haka ba. Eh, ba zai tafi a haka ba. Allah ya ce bala, za a tada shi, zai tashi. Inna rabbahu kana bihi basiran. Allah lalle ubangijinsa ya kasance mai gani game da shi, duk abin da yake yana gani.